Masu sauraron mu, sai ku shirya tsab domin ku saurari abin da muke tafa muku da su a yanzu yanzu na labari da ɗumin su. Kamar yadda kuka sani, 'yan uwa, kun san da cewa a kwanakin da ne Algeria ta bugu wani jirgi marar matuƙi na mallakin ƙasar Mali, wanda har da asarar sojoji aka samu, kuma ɗan ƙasar wanda suke so su kafa ƙasar su ta Azawad sun ce su ma su ne suka jiddo da jirgin. Kudaman kamar yadda ake cewa Algeria tana taimaka ma 'yan ta'adda na Azawad, kuma Algeria ta ba da ƙazamar hujja, ta ce dalilin da yasa ta jiddo da jirgin shine saboda ya shigo ƙasarta da kilomita 3 da wani abu.
Ƙasashen AES. Dangantakar diplomasiya na sake taɓarɓarewa tsakanin Mali da Algeria har ma da sauran ƙasashen AES, inda yanzu haka ƙasashen Mali da Nijar suka fice daga rundunar haɗin gwiwa ta tsaro ta CEMOC da ta ƙunshi ƙasashen Mauritania, Mali da Nijar da ke aikin tabbatar da tsaro a cikin hamada. Abdulrahman Hassan na ɗauke da rahoto.
Babu shakka an daɗe ana yin zaman doya da manja tsakanin Algeria da Mali har ma da sauran ƙasashe na yankin Sahel wato AES. Dangantaka tsakanin Algeria da Mali ta sukurkurce tun bayan da gwamnatin mulkin sojin Malin ta zargi makwabciyarta ta Algeria da yunƙurin tara mata da hargitsi a cikin gida ta hanyar tallafawa dakarun 'yan tawayen Abzinawa yankin arewaci da Malin ke ɗauka a matsayin 'yan ta'adda. Malin dai ta zargi Algeria da kakkaɓo wani jirgin ta marasa matuƙi a Tinzawaten. Abdullahi Diop, ministan harkokin waje na ƙasar Malin, ya ce wannan yunkuri na Algeria ya shafi dukkanin ƙasashen AES.
Le Collège des chefs d'État de la Confédération AES considère la destruction du drone des forces armées et de sécurité maliennes comme étant une agression visant
Haɗin gwiwar shugabannin ƙasashen ƙungiyar AES sun ɗauki lalata jirgin marasa matuƙi na sojojin Mali a matsayin wani mataki da ya shafi dukkanin ƙasashe mambobin ƙungiyar. Kuma hanya ce ta yada ayyukan ta'addanci tare da taimakawa wajen tada zaune tsaye a yankin.
Les États membres de la Confédération AES et une voie perfide de promouvoir le terrorisme.
To sai dai gwamnatin ta Algeria ta musanta wannan zargi, tana mai cewar jirgin da ta kakkaɓo ya kutsa a cikin sararin samaniyar ta ba tare da izini ba har na tsawon kilomita 1.5. Kana kuma wannan ba shi bane karo na farko da jirgin ƙasar Malin marasa matuƙi na leƙen asiri ke keta sararin samaniyar ta ba tare da izini ba. Lamarin da ta ce ya saɓa wa ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa. Akan haka dai a jiya Algeria ta sanar da matakin rufe sararin samaniyar ta ga jiragen saman Mali, bayan da ƙasashen guda uku na Mali da Burkina Faso suka janye jakadunsu daga Algeria. Sannan ita ma Algeria ta janye jakadinta a Nijar da Mali tare da dakatar da zuwan sabon jakadinta a Burkina Faso sakamakon wannan guguwa da ta taso. Dangantaka tsakanin Mali da Algeria ta samo asali ne tun a shekara ta 1960 lokacin da Malin ta sami 'yancin kai. A sa'ilin Algeria tana fafutukar ganin ta sami 'yancin kanta daga hannun Faransa. A lokacin shugaba Modibo Keita ya baiwa Abdelaziz Bouteflika, wanda ya hijira a Gawo da ke arewacin Malin, damar aika makamai zuwa Algeria don tallafawa gwagwarmayar FLN. A halin da ake ciki kuma, ƙasashen Mali da Nijar sun fice daga cikin haɗin gwiwa na rundunar tsaro ta CEMOC da ke aikin tabbatar da tsaro a tsakanin iyakokin ƙasashen. Sai dai wani ƙwararre akan sha'anin tsaro, Ali Tunkara, ya ce janyewar ƙasashen daga cikin ƙungiyar CEMOC ba zai yi wani babban tasiri ba saboda kusan ba ta aiki sosai.
Un tel retrait de la part du Mali du CEMOC
Irin wannan janyewar Malin daga CEMOC ba za ta iya yin wani tasiri ba kan sha'anin tsaro a yankin. Ga waɗanda ke sane da taɓarɓarewar alaƙa da ke tsakanin Mali da Algeria a yau, amma kuma tsakanin Mauritania da Mali, sun san cewa wannan haɗin gwiwa ba da wani tasiri tun can dama.
Les différents membres qui composent.
Wai akan ce abin da ya taɓa hanci ido ruwa yaka yi. Amma dai yana da kyau a riƙa sara ana dubin bakin gatari. Ƙasashen Nijar da Burkina Faso na cin moriya ta huɗu Nigeria a fannin makamashi da harkokin kasuwanci na kayan abinci da ke shiga Nijar ta Tamanrasset da dai sauran abubuwa. Amma kuma gashi a yau sun taru a rado da ka. Shin koya za ta ƙare?
Sabon daftarin.
Da mulki da gwamnatin sojan Nijar ta bujuro da shi ya haramta takara ga duk wanda ya goyi bayan ayyukan ta'addanci a baya kenan. To sai dai al'ummar ƙasar na ci gaba da tafka muhawara a game da tanadin da kundin tsarin mulkin riƙon ƙwarya na ƙasar yayi na haramtawa wasu 'yan ƙasar 'yancinsu na yin zaɓe ko kuma a zaɓe su. Wakilin mu a Yammai, Gazali Abdu Tasawa, na ɗauke da rahoto.
Ko da shike cewa wannan ba shine karo na farko ba a tarihin Nijar da dokokin ƙasar suka tanadi matakin haramtawa wani ɗan Nijar 'yancin tsayawa takara ko kuma yin zaɓe idan kotu ta yanke masa hukuncin kaso. Ƙuduri mai lamba 50 na cikin sabon kundin tsarin mulkin riƙon ƙwarya na ƙasar ta Nijar ya shigo ne da sabbin laifuka da matakin haramcin zai shafa. Kamar alal misali ɗan Nijar ɗin da kotu za ta samu da laifin ba da haɗin kai ga shirin afkawa Nijar da yaƙi daga ƙetare, kamar yadda ta kasance a bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Kazalika matakin haramcin ya shafi mutanen da shari'a za ta samu da laifin wawure dukiyar ƙasa ko tara dukiyar haram ko kuma aikata laifin cin hanci. Sai dai Malam Cangata Limbo, wani ɗan Nijar mazaunin ƙetare da ke adawa da mulkin soja, ya ce matakin haramcin tamkar wani bitar kulli ne.
Wannan ƙuduri an yi shi ne kawai don a hana magoya bayan Bazoum su takara, saboda an ga inda suke jayo hankalin talakawa da suka gane cewa wannan tafiyarwa akwai lauje cikin naɗi. To alhamdulillah, da aka ma shugaba Bazoum juyin mulki, wasu 'yan siyasa sun zaton cewa wannan sojojin za su kiraye su ne su lallaɓe su su ba su mulki, sai gashi ta tabbata cewa kaɗan kaɗan ana tafiya su kansu ana so a haramta musu siyasar da suka maida sana'a, suna ji suna gani.
To amma Malam Habibu Kadaure, wani matashin ɗan siyasa ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, nuna goyon bayan sa yayi ga matakin haramcin, wanda ya ce ba bakon abu ne ba a dokokin ƙasar Nijar.
Duk kowane kundin tsarin mulkin ƙasa yana hana ma mutum yin takara har in yayi kaso. To kenan ba wata magana ba ce sabuwa, dan shi ne ai mu muke gwagwarmaya ya zamanto duk inda wani wanda ya yi wani laifi a cikin ƙasar da yake zamanto shari'a ta wakana.
Shi ma dai Malam Kasim Isa, wani ɗan siyasa a Nijar, cewa ya bai ga abin damuwa ba a cikin wannan mataki, domin dai da ƙarshe shari'a ce ke da hurumin yanke hukunci a kai.
Abin da mutane suke zato don wani ya yi zargin ka ba shi ba ne batun da yan kadi ba ayar doka duka aka yi sama aka yi ƙasa aka komo akan shari'a za a dawo. To ko a can dama duk wanda yake da irin wannan laifuffuka duka wannan a duk ƙasashe na duniya ai ina ga shari'a tana bugun su, ba za a zaɓe su kuma ba za a sa cikin zaɓe ba.
To amma daga nashi ɓangare Malam Abdul Nasir na hantsi na ƙungiyar Ecole Democratic da ke fafutukar kare demokrasiya a Nijar cewa ya wannan doka bai kamata ba a yi aiki da ita akan waɗanda ake tuhuma a yanzu ko kuma a baya.
Idan gaskiya a baya ba su da sanin cewa kasancewa cikin irin waɗannan laihi da an zana zai iya sa su rasa 'yancinsu na zaɓe ko a zaɓe su, to bai kamata a wanga lokaci a dakatar da su biskan tafiyar siyasa. To za a iya yi musu afuwa a dibi gaba abin da za ta ba da.
A tsohon kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar da yi matakin haramcin 'yancin zaɓe ko yin zaɓe ga wani ɗan ƙasa na shafar mutumin da kotu ta ɗaure ne a wa'adin shekara 1 zuwa sama. Kamar da ta kasance ga tsohon shugaban jam'iyyar Lumana Afirka Malam Hama Amadu. To amma ya zuwa yanzu sabuwar dokar bata ƙayyade wani wa'adin zaman kaso da matakin haramcin zai shafa ba.
To kaga kuma a nan homalan kana gaga wasu nan kuma su kau kadangarin bariki yan hana ruwa gudu a kwanan nan ba abin da suka sawa gaba a gabansu sai na mashaha wani mutum kashin kaji na ba gaira ba sabai babu dalili. Me ke faruwa ne kai? A'a malam yau ai ka san a wannan mako ne mai girma shugaba ne ya saka hannu akan wani kudirin wanda ya sauya babban darakta DJ na hukumar jami'an kwastan duwane da mataimakin shi da kuma babban kumandan na hukumar jami'an jandarma. To jan hakan ne ke da wuya malam fa, daga jan hakan fa shikenan aka samu waɗansu mutanen a ƙasar nan ba gaira ba sabai babu dalili suka tsamo mutum guda daga cikin waɗannan mutane waɗanda aka sauya daga mukamin nasu cewa da deshen jami'an kwastan duwane Kanal Abu Uban Dawaki, aka soma rubuce-rubuce kan shi na ƙazahi da soke-soken ba gaira ba sabai. Jaridar L'Enquêteur ta ce to don haka jin hakan ne da ganin hakan ne ke da wuya ya ɗauki aniyar kan ƙara gaban kotu domin a kwato mishi hakkin shi cewa duk mutumin da ya rubuta ƙazahi a kan shi ko wani ƙage makamancin irin abin da aka gani dai an yi ta rubutawa na ba gaira ba sabai kan Abu Uban Dawaki, hukuma ta yi aikin ta a kwato mishi hakkin shi. To yau ne aka fara sauya mutum daga mukami daga jin cewa an canza shi daga wannan mukamin na Dejan Duwan.
Rubutu iri-iri kake ta gani malam, ana ta zance, a ai an ce kaza, ai an ce shine, ai kaza akai, kara itace yayi, ba kunya ba tsoron Allah malam. Ayo kara ya kai billahi lazi, haka zai tsaya yana kallo. Kana kuma ɗaya daga cikin mambobin hukumar CNSP. Yo malam, kai ka san irin tarin aiki da sauye-sauyen da aka samu a lokacin da shi Kanal Abu Uban Dawakin ke sama wannan kujera ta babban darakta DJ na hukumar jami'an kwastan Duwane? Ka bincika ka samu labari malam, to nan da zaka gano cewa ba abin da ya kamata a yi wa wannan bawan Allah Kanal Abu Uban Dawaki illa bancin jinjina da yabo na musamman. Tace misali dai ka duba ka gani fa, ga wannan muhimmin tsari na duk wani buro na duwan da ka sani cikin ƙasar nan fa, an yi mashi wani tsari kyakkyawa, tsari na musamman cikin hikimar zamani, tsari na musamman wanda duk wata mota ta dakon kaya da ta shigo cikin wannan ƙasar ko ma daga ina ne, to an san da shigowarta a cikin wannan ƙasar, ta ina ta hito, mi ta ɗauko, lambar mota, waye direban mota, daga ina ta hito, ina za ta kai, dai ba ta ɓacewa ko ina, duk abin da ta ɗauko kuma sanin shi ake. Tsari na musamman wanda hakan zai sa ba wani kwana ba ratse, duk wanda ya shigo da kaya ƙasar nan ana ganin shi. Da shi Uban Dawakin ya zo saman wannan kujera fa, buro na ƙasar nan kusan buro 20 ba a yi konakitansu ba, to shi sai da ya ƙoƙarin ganin cewa kowane buro na ƙasar nan fa an saya cikin wannan muhimmin tsari, cikin wannan salon zamani na sa ido, wanda hakan zai sa hukumar jami'an kwastam ta tantance komai da komai, komai na cikin kulawarta a fannin shigowar motocin dakon kaya cikin ƙasa, koma daga ina ne a cikin duk faɗin wannan ƙasar ta Nijar. Ga wannan fannin da ya shafi ba da horo ga jami'an hukumar kwastam duwane, irin dai kamar yadda kasan dai a ba su horo na musamman na iya aiki da manyan makaman yaƙi, bindigogi da makamancin hakan, saboda su ma jami'an kwastam duwane kin suna fuskantar barazanar tsaro a cikin daji. To su ma an yi tsari na musamman wanda aka ba su horo, ana kuma cikin ba su horon, wanda su ma sukan iya kawo tasu gudunmawa ga abin da ya shafi tattalin tsaron ƙasa da al'ummarta. Haka zalika kuma aka yi odar drone, kuraman jirage waɗanda ba su da matuƙa a ciki, su ma za a dinga amfani da su na sa ido da kulawa a duk sararin samaniyar wannan ƙasar ga abin da ya shafi shawagi, kai kawo da shigowar motoci, da ba da haɗin kai da gudunmawa ga sauran hukumomin tsaro na ƙasa. Ga kuma wannan muhimmin kyakkyawan tsari da aka shimfiɗa na ƙara samun fahimtar juna tsakanin hukumar jami'an kwastan duwane da ƙungiyoyin 'yan kasuwa. Ga wannan babbar cibiya ta babban buran hukumar jami'an kwastan duwane wanda aka soma ginawa a waɗannan 'yan kwanuka, da dai sauran abubuwa daban-daban waɗanda duk a lokacin da shi Kanal Abu Uban Dawakin ke sama wannan kujera ta Dejan Duwan aka yi su. Malam, kakka mantawa a lokacin da aka sa wannan ƙasa takunkumi, ambargo, aka sa mata maci, yo kai in ba dan da Allah ya sa Dejan Duwan Abu Uban Dawaki da sauran ma'aikatan shi suka tashi tsaye, suka zage damce, suka yi tsaye tsayin daka, aka sa ido aka kula, yo ya ka gani kenan wa? A nan ne aka ƙarfafa matakai na bin hanyar samun shigowar kuɗi ta hanyar duwan. Ayyukan da aka yi a lokacin Uban Dawakin na hukumar jami'an kwasar duwaniye sun taka rawa a zo a gani fa ta samun kuɗin shiga a cikin wannan ƙasa, kama daga biyan albashi, harkar karatu, harkar tsaro, harkar kiwon lahiya da dai makamancinsu. Malam, to kuma daɗa shi kenan, maimakon ka tsaya ka san a gano a ji wai shin shi Uban Dawakin mi da mi yayi na aiki, shi kenan.